Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da sharing da comment domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Kausar kashi na 10. Ta kamo ni ta rungume ni. Muka ci gaba da kukan tare, tun ma ban ji musabbabin ba, na tabbata koma dai menene ba mai daɗin ji ba ne. Ki yi wa Allah Hajiya, ki gaya min abin da ya faru. Amma Hajiya ko uffan bata ce min ba. Wani ɗan uwan Justice ne ya shigo. Ina Kausar ɗin? Ta zo an haɗa shi ta yi mishi addu'a. Ke ma Hajiya ki taso. Wa aka haɗa? Na tambaya cikin ƙaraji. Hajiya ta ce duk wani mai rai mamaci ne Kausar. Mu ma nan duk ita muke jira. Allah ya yi masa Sagir rasuwa akan hanyar su ta dawowa. Sun samu accident, a take Sagir yayi rai yayi halinsa. Justice kuma yana gadon asibiti, ya samu karaya har biyu a kafa. Ki yi dauriya ki je ki yi ma mijinki addu'a. Ta kama hannuna muka miƙe tare har falon Justice inda gawar Sagir ɗina take. Na dai buɗe fuskar na tabbatar shi ne, ban ƙara tantance me ke faruwa a duniyar ba. Rayuwa juyi. Sati 2 bayan rasuwar Sagir, mutanen America suka koma. Ko da yake shi Daddy dama kwana 3 yayi ya tafi ya bar su. Daddy ya zo har ɗakin Hajiya ya yi min ta'aziyar marigidana. Mami ta ce in ci gaba da zama nan gidan Hajiya in ƙare ta kabata kafin a san abin yi. Hakika mutuwar ɗan uwanta ta doke ta fiye ma da Hajiya. Ta rame ta yi fiyat. Hajiya kuwa kullum ƙarfafa min gwiwa take akan haƙuri da dangana. To Sagir ɗin ne abin so ga kowa, kuma mijin da nake da tabbacin ba zan samu mai ƙaunata kamar shi ba. Don haka maganar wai in daina tunanin Sagir ko in daina yi mishi kuka abu ne da na tabbatar har abada ba zai taɓa yiwuwa ba. Ɗaki guda Hajiya ta ware min nake zaune da na ƙare ta kaba na koma makaranta. Ina cikin shekara ta ƙarshe ne, don haka al'amari na babu sauƙi. Mai suna Mami tana ɗebe min kewa, kullum na ganta sai in ga kamar na ga Sagir saboda tsabar kamannin su. Ba na yin sallah in tashi ban roƙa wa Sagir rahama da gafarar Ubangiji ba a matsayin shi na wani mutum da ya inganta rayuwata positively. Wani al'amari wai shi aure ya fice min aka. Sagir kawai nake so kuma Allah ya karɓa. Hajiya da Justice suka soma damuwa da kare kaina da zawarawa da tuzurai a gidansu. Ina sawa ana korar su. Ran nan muna zaune a falo take yi min faɗa akan in yi haƙuri in fidda miji cikin su in yi aure ya fiye min kwanciyar hankali. Dan kar yau har yau shekara guda da rasa Sagir ban koma cikin natsuwata ba. Na ce Hajiya, idan kina tunanin zan iya haɗa rayuwa da wani Sagir kin yi kuskure. Ta ce baki yarda da ƙaddara ba kenan Lanto? Na sa haɓar zani na share hawayen da suka kawo min zariya. Na ce na yarda da ƙaddara, to amma Hajiya auren ne kawai bana marmari, bana sha'awa. Gatan da zaki yi min Hajiya shine kawai ki dinga sanya ni cikin addu'arki. Ta ce ai kullum ina yi miki Lanto Kausar. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Na ce amin. Muka samu hutun zangon karatu na farko. A wannan lokacin ya zamanto na samu kaina da son neman shiri tsakanina da dangin mahaifina. Don haka na sanar da Hajiya ina son zuwa Jos wajen yaya Hajara. Daga nan kuma idan na kwana 2 sai in wuce Bujawa. Direba ya ajiye ni a ƙofar gidan yaya Hajara da misalin ƙarfe 5 na yammacin rana Litinin. Na tsaya a ƙofar shiga na danna ƙararrawa. Wata yarinya budurwa 'yar kimanin shekara 15 ta zo ta buɗe ƙofar. Ko bata faɗa ba na gane ita ce Hauwa'u ɗiyar yaya Hajara ta fari. Babu alamun sanayya ta ce shigo. Na samu gefen kujera na zauna ina nazarin ɗakin. Muka gaisa cikin rashin sanin juna. Ta ce mama ta je ofis amma ki jiraye ta, tana kan hanyar dawowa. Na tambaye ta dama mama tana aiki ne? Ta ce ma'aikaciya ce a bankin GT, wato Granted Trust. Ta kawo lemu da snacks ta ajiye mani, abinki da jini. Nan da nan muka saki juna jiki da juna muka soma hira sosai. Daidai lokacin da sauran ƙannenta suka shigo daga Islamiyya. Ya Hajara 'ya'yanta biyar, Hauwa'u ce ta fari, sai Gaddafi, Fa'iz da Fa'iza da autarsu Maryam. 6 daidai ya Hajara ta iso bayan ta yi fakin motar ta a harabar adana motoci. Ta shigo rataye da jakarta, sanya kan take da wuya cikin falon ta yi wa nake gani haka kamar Kausar yau a gidana? Na sadda kai ƙasa ina wasa da 'yan yatsuna. Na ce ni ce yaya. Ga dukkan alamu jikinta ya yi sanyi. A take nadama ta zo mata, wato ɗan uwanka ɗan uwanka ne no matter what. Ita ta ƙi Kausar, yau ga Kausar ɗin ta biyo ta da ƙafafunta. Sai da ta shiga banɗaki ta yi fresh up gajiyarta ta iske ni a falon. A take ta sa Hawwa'u ta shigar min da jikata ɗakinta. Ta samu kujera mai fuskanta ta ta zauna. Ta dube ni da idanun basira ta ce Yaya hanya, ya kuma Hajiyar Justice da bebinki? Na ce duk suna lafiya, kuma sun ce a gaida ku. Ta ce ki yi haƙuri Kausar, tun bayan rasuwar Sagir ba ki ƙara gani na ba. Ayyuka ne sun min yawa. Duk da haka na san ban kyauta ba. Na ce babu komai yaya, ni ma ina karatu ne, shi yasa bana samun lokacin zuwa. Ya Hajara ta ƙara gyara zama ta ce Kausar, ki yafe ni, haƙiƙa a can baya ban kyauta maki ba. Ni ce wadda ya dace in ɗauki ɗawainiyar rayuwarki, amma shaiɗan ya sanya ban yi hakan ba. Sai yau da na ganki kin zama mutum, nadama mara amfani ta same ni. Babu abin da mahaifinki bai yi min ba a rayuwata, amma da rashin arziki na na saka masa. A yau na ji kunyar ki sosai Lanto, ina roƙon ki ki yafe mini. Na share hawayen da suka yi min zarya, na ce abin da ya wuce ya riga ya wuce yaya, babu amfanin a dinga tayar da shi. Ta umarce ni da in je in yi wanka in huta. Na sanar da ita ina tare da direban Hajiya, a yau zai koma Kano, don haka ta umarci mai aikinta da ta kai mashi abinci. Kwana 2 gidan ya Hajara ya haifar min da wani irin jin daɗin cewa ni ma fa mutum ce kamar kowa da ke da dangin uba, wadda kuma wannan shine pride na kowane ɗan adam. Na saba da dukkan yaranta, musamman Hawwa'u da muke kwana mu tashi ɗaki ɗaya. Mai gidan ya Hajara, Alhaji Aminu, mutumin kirki ne, don yadda yake ja na a jiki kamar su Hawwa'u. Da na ce ina da buƙatar zuwa Abuja, ya Hajara ta ce sai dai mu tattara dukkan mu, saboda ita aikin ofis ba zai bar ta ba. Sai ya kasance yau gani da kwana a ɗakin Inna Lami da ni da Hawwa'u da sauran yara. Washe gari kuma gidan Baffa Lawal muka wuni, yana ta haba-haba da mu. Shi ma ya ce yana mai bani haƙuri, kuma har yanzu ba labarin Nasiru mahaifina. Su ma Turawan da suke nema na ba su ƙara waiwayowa ba. Bayan kwanaki 3 muka sake komawa Jos. A kullum ita ma yaya Hajara lallashi na take akan in yi haƙuri in yi aure. Zama haka bai kamace ni ba, tunda kuma ba rasa maneman na yi ba. Nakan kalle su ne kawai, amma can a ƙarƙashin zuciyata cewa nake ina zan kuma samun miji irin Sagir. Sagir wani irin miji ne da samun kamar shi a wannan zamanin sai an tona. Mu yi wasa, mu yi dariya, mu yi girki, mu gyara gidanmu. Ya mai da kansa bawa a gare ni, ni ma na sadaukar da kaina a gare shi. Yana tattalin farin ciki na, yana bi na da duk abin da nake so. Ya zama wani bigire na zuciyata ta yadda faɗuwar shi ya kayar da zuciyata akan aure. Na ummace in yi ta yi mishi rainon ɗiyar shi har illa ma sha Allah. Idan na yi wa ya Hajara wannan hasashen sai ta ce cikar imaninki da mutuncinki za ki duba Lanto, aure martaba ne, kina son mijin ko ba kya son shi, ki yi haƙuri ki yi tawakkali Lanto, ki kasance cikin godiya ga Allah a bisa duk abin da ya zaɓa miki. Cike da kewar juna na baro bus Jos saboda hutunmu ya ƙare. Ya Hajara ta ce da zarar na ƙare karatuna wajenta zan dawo, ni ma kuma na fi son hakan. Na dawo ranar Lahadi, washe gari Monday na koma makaranta. Mai sunan Mami na tare da Hajiya a kullum tana renonta, tana samun kyakkyawar kulawa domin Hajiya ba daga nan ba, ta ɗauki son duniya ta ɗora a kan Baby Fatima, takan ce ganinta nake uwa Sagir. Ranar wata Lahadi ban iso makaranta da wuri ba, sakamakon tashi da Fatima ta yi da zazzafan zazzaɓin malaria. Sai da na kai ta asibiti na yi da ta gida tukunna, don haka na iso a makare. Already an riga an yi submitting assignment wanda na kwashe kwana 2 ina haɗawa cikin tsananin bincike a manyan littattafai. Don haka wata course mate ɗina, Blessing, ta bani shawarar in je kawai in samu malamin a ofishinsa in ba da excuse ɗina. Sai dai kuma duk ajinmu ba mai iya tunkarar Dr. Habibu saboda toughness ɗinsa. 'Yan ajin da yawa sukan ce yana da jin kai, he is sticking on one word, baya canza magana. In ya karɓi takardun 'yan aji ya karɓa kenan, baya karɓar excuse daga baya. Na yi zurfi a cikin tunanin in je ne in ceci CA ɗina ko in ƙyale. Daga baya na yanke shawarar in je ɗin, ko da kuwa zai koro ni ne. Na yi addu'a kamin in yi sallama a ofishin nasa. Na ɗaga kai, a jikin ƙofar shiga ofishin an rubuta Dr. Habibu ƙofar sauri. Na ƙundun bala na shiga. Bayan ya amsa sallama ta a ciki kamar baya so, ya yi min nuni da kujerar gefen shi na zauna. Na fara gaishe shi, ya amsa, kana na soma koro mai excuse ɗina cikin harshen Turanci. Ga mamaki na sai ya ce in bashi takardun. Na zage zip ɗin jakata na ɗauko su, sai dai jikina ya bani ya ƙura min ido. Ya sanya gilashi yana nazarin takardun ya ce, "Kausar Nasir Bujawa." Na ce, "Yes malam." Ya ce, "Shin ko zan iya sanin Kausar na da aure?" Na rasa dalilin wannan tambayar, amma dai na nisa. Mai gida na ya rasu shekaru 2 da suka gabata. Ya ci gaba da nazarin takardun kamin ya ajiye su gefe ya ce, "Shikenan." Na taso na fito, amma jikina ya bani kallo na yake baya ko ƙiftawa. Ina ɗaki na da yammacin rana ina har haɗa wani assignment ɗin. Aisha mai aikin Hajiya ta yi sallama a ƙofar ɗakina, na amsa mata, ta ce, "Kina da baƙo a waje." Na yi tsaki cikin takaici na ce, "Amma Aisha, Sau nawa zan gaya miki idan an turo nema na a waje ku ce bana nan? Hajiya ta jiyo mu daga falo. Ban yi aune ba na ji ta yi kiran Aisha ta bata makullin ɗakin baƙi, sannan ta ce, "Je ki buɗe mishi ɗakin baƙi. Ko wane ne ki ce ga ta nan zuwa." Ta iske ni a ɗaki ta ce, "Fita ki je, kina da baƙo ko ni ma za a aike ni a ce bana nan ne, ba kya nan ne?" Haushi da takaici kamar in mutu. Na zari zurmeman hijabin sallata na zirma na fita. Sai me nake shirin gani ne ni Kausar? Dr. Habibu ne gwiwa a sage na sallama ya amsa. Ko da nake korar mutane na kasa korar Dr. Habibu saboda ƙwarjinin da ya yi min. Cikakken mutum ma'abocin wadatar ilimi da annuri, ɗan kimanin shekaru 40 da haihuwa. Ta ko'ina bai da makusa ko nakasa. A perfect gentleman indeed. Ya miƙe tsaye cikin girmamawa, sai da na zauna sannan shi ma ya zauna. Ya murmushi ya ce, "Kina mamakin gani na ko Kausar? To kar ki yi mamaki, bincike mai zurfi na yi a kanki kafin in zo gare ki. Da haka dai na mamaki, garin masoyi baya nisa." Na yi ajiyar zuciya ina kallon sa, ban ce ƙala ba ya ce, "Ina baby Fatima?" Na ce, "Tana cikin gida." Ya ce, "To don Allah ko zan samu alfarmar ganinta?" Ban yi magana ba na taho cikin gida na ɗauko masa ita. Ya karɓe ta ya ɗora a cinyarsa ya ce, "Very beautiful baby. Allah ya ji kan babanta." Na ce, "Amin." Idanuwa na suka cicciko. Ko menene Sagir, Sagir duk kai ka jawo mini da ka tafi ka bar mu. Ba don haka ba, ba wanda ya isa kullum ya jawo jiki ya ce ya zo yana so na. Na yi rufe wasu matsiyatan hawaye da suka tsatsafo mani. Ya murmushi ya ce, "Ina da irin ciwon ki Kausar, don haka ba zan yi mamaki ba ganin kina kuka a gabana don na ambaci baban Fatima. Matata Madina ta mata auren haihuwa ta bar ni da jariri Sadiq, yanzu haka yana hannun Hajiyata. Zai yi sa'an Fatima." Allah sarki, na furta a hankali. Haka kawai na ji jikina ya saki da shi. Soulmate. Wato we have the same feelings. Fatima ta sauko daga cinyoyinsa ta dawo gare ni. Na ɗauke ta na rungume. Ya ce, "Ina son in maye gurbin baban Fatima, Kausar, idan za ki karɓe ni." Na ce, "Na gode, amma ina buƙatar lokaci in yi tunani." Dakta ya ce, "Hakan yana da kyau. Na baki daga yau har rana irin ta yau Kausar. Allah ya zama jagoranmu." Na ce, "Amin." Na dawo gida na shimfiɗe Fatima wadda zuwa lokacin ta yi barci a kafaɗuna. Ni ma na kwana cike da tunanin maganar Dr. Habibu. Alal haƙiƙa idan da wanda na taɓa jin zuciyata ta yi amanna da ya maye min gurbin Sagir, to Dr. Habibu ne. Da farko dai ya mallaki hankalin kansa. Na biyu yana da wadatar ilimi yadda nake so. Sai na uku yana da sana'a ƙwaƙƙwara mai tsafta wacce zai iya riƙe ni don ita babu takura. Sannan daga sura har zuwa halayyar shi babu na kushe, don kowa yaban shi yake a tsangayar mu, musamman saboda kamewarsa. Washe gari muna kalaci Hajiya ke tsokana ta, "Ko kefa da alama shi wannan ya samu gwamnati tunda aka share lokaci da shi." Murmushi na yi, "Malamin mu ne fa Hajiya." Ta ce, "Kai, abu ya yi kyau, kin ga sai ku yi ta karatunku." Na yi dariya. Mun yi waya da mami a ranar kamar in shaida mata maganar Dr. Habibu. Daga baya dai na yi tunanin in ƙyale ta kawai tunda ban ma gama tsaida hankalina akan maganarsa ba. Wasa wasa sai ga Dr. Habib na neman samun gurbi a zuciyata. Nakan ɓata lokaci ina tunaninsa. Da abu ya gaba kuma sai ya kasance har waya muke ɓata lokaci muna yi. Yana fayyace min irin yadda yake so na da irin rayuwar da yake tsara mana. Mutum ne da ya san wani abu wai ilimi, domin gaba ɗaya karatun shi a ƙasar Greece ya yi shi. Sannan kuma ya jima yana aiki a nan jami'ar Bayero. Yau ne cikar ranar da muka yi alkawari da dakta, don haka tun bayan isha aka shaida min isowarsa. Sanye cikin atamfa mai ƙarshen tsada na cin masa a ɗakin baƙi kamar wancan karon. Tun kafin in zauna ya ce, "Kin san Allah Kausar, tun kafin ranakun nan su cika tunanin amsar da zaki bani nake, don na ga kamar na yi miki tsufa." Murmushi na yi, ashe akwai batun tsufa a cikin aure. Ya rausayar da kai ya ce, "Halin 'yan matan wannan zamanin kenan." Na ce, "Gara da kace 'yan mata, amma ni ba 'yan mata ba ce. Kada ka manta har da Fati a ƙasa." Ya lumshe ido ya faɗaɗa fara'arsa, kenan na samu karɓuwa kenan. A kunyace na ce, "Kusan haka." Ya ce, "Ba ni da kalmar da zan yi miki godiya sai dai addu'ar Allah ya bar mu tare, ya kuma nuna mana ranar da za mu kasance mamallakan juna. Amin." Tun daga wannan lokacin muka shimfiɗa sabuwar soyayya ni da Dakta, sai dai ta fi ƙarfi daga gare shi. Ba zan ce ba na son Habib ba, sai dai ni a gare ni zan yi aure ne kawai domin cika sunnar manzo da kuma farin cikin magabatana. Dan zama na a haka a gidan su Sagir baya da ma'ana, sai dai in ce ina zaune ne saboda makaranta. Makaranta. In haka ne to ranar da aka ƙara karatun fa?
A san dakta nan da watanni 2 masu zuwa a yi komai a gama, amma ni na nuna na fi son sai na ƙare karatu na tukunna. To ba shi da zaɓi banda ya bi nawa zaɓin. Ina kan hanyar komawa gida daga makaranta, dakta ya kira ni, na amsa. Ya ce, "Kina ina yanzu?" Ina kan hanyar komawa gida. Ya ce, "To ga nan yanzu zan kawo miki Sadiq." Na ce, "Ka taho mishi da kayan sawa tunda yake weekend ne, sai ya kwana da Fatima." Ya ce, "To muna zuwa." Sadiq kyakkyawan yaro ɗan shekaru 3. Ya ce, "Ke ce sabuwar momi na da Daddy ya gaya mani?" Na ce, "Ni ce Sadiq. Ajinka nawa?" Ya ce, "Aji na 20 ko Daddy?" Ya ce, "Mantawa kai, ajinka 80." Dukkan mu muka sa dariya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma mai nake cewa mu wani lafiya.
Piano on the.